Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasan ƙarshe tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a gasar cin kofin Europa. Tabbas kamar yadda ake faɗa, rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya ƙwarai da gaske, kuma gashi an zo ga wannan mataki na wannan wasan ƙarshe. Tun da dama abin da ake dako shine ranar 21 ga watan Mayu shekara ta 2025, gashi kuma Allah ya kamu ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu za su yi karan batta domin ganin cewa an fafata wannan wasa, kuma a ƙarshe a samu ƙungiya guda ɗaya tak da za ta tafi da wannan kofi na gasar cin kofin Europa gida tsakanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Za mu dubi bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da wannan wasa, kalaman mai horaswa Ruben Amorim, ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, shirye-shiryen su na tunkaran wannan wasa da irin dabarun da suke ƙoƙari amfani da shi, tare da kalaman shi ma mai horaswa Ange Postecoglou na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Akwai ɗiban yin kallo a wannan wasan. Abin da zan gama kenan tun kafin a je ko'ina. Amma kafin sannan dole sai mun dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da wato AFC Bournemouth, wanda kamar yadda ni dai na yi tsammani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta samu nasara a wannan kara, inda ta saka kanta a mataki mai kyau a yakinta na neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. A gefe guda za mu dubi bayanai daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal daga matakin kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar, har ma da bayanai da suke fitowa kan makomar Thomas Partey a cikin sassanin ƙungiyar, har ma da raunin Jurrien Timber, wanda kamar da ka sani a daidai wannan gabar dan wasa ne shi wanda yake jinya, kuma raunin san ana ta ƙarin bayani akai saboda ba tabbas rauni ne wanda bisa ga dukkan alamu zai kai shi har farkon kakan wasa mai zuwa. Za mu dubi bayanai daga sassanin Real Madrid ita ma, shin menene bayanan da suke fitowa dangane da dan wasa Jude Bellingham a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Shi ma rauni yake ɗauke da shi. Sabon mai horaswa zai zo. Jude Bellingham ya shiga lissafin yadda zai gyara kansa domin shirin tunkaran kakar wasa mai zuwa ƙarƙashin jagorancin wannan sabon mai horaswa. Ina aka kwana kan yunkurin cefano Alvaro Carreras a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid? Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya, har ma da lissafin Real Madrid ɗin a daidai lokacin da take ƙoƙarin kammala ban kwana da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi shirye-shiryen Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya, har da wani abun mamaki da suke ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Za mu dubi duka waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya. Daga nan za mu dangana birnin Barcelona, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, bayanai nan ma a cikin sansanin ƙungiyar gabas da yamma, kudu da arewa, musamman kan makomar jerin 'yan wasa daban-daban, Rafinha, Frenkie de Jong, tare da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar wato Hansi Flick. Duka akwai bayanai kan makomarsu a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea suma, har da sansanin Liverpool, wanda a Liverpool ɗin bayanan dai sun karkare ne gabaki ɗaya akan ɗan wasa Florian Wirtz da ƙungiyar take zaurci a daidai wannan lokaci. Kazalika Todd Boehly shi ma akwai kalamansa tare da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea John Obi Mikel, wanda duk sun yi bayani gabas yamma, kudu da arewa dangane da tawagar ƙungiyar ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah a halin yanzu domin ganin cewa mun san inda bayanai suka kwana a duniyar ƙwallon ƙafa, tare da warware zare da aba dangane da abubuwan da suke gudana a duniyar ƙwallon ƙafa gabaki ɗaya. Dole ne ma afuwan Sani Finisha da shi da mai kwai. Billahi lazi wuri yayi wuri ne kawai sai a hankali, billahi azim in dai kana aiki wani sai dai godiya kawai. Abubuwan ba a cewa komai, ko shi kansa Buhari da na da muke magana da shi ce mai yake wada laushi. Yanzu ni ban sani ba ma asuba ne yanzu kam ko tsakar dare ne ma ko safiya yayi ne, Allah kaɗai sani. Abubuwan dai sai godiya kawai. Zan kira ku ɗaya bayan ɗaya insha Allah, tun da laraban nan kan babu inda ma za ni ba zan je ko ina ba. Gaskiya hutawa zan yi babana, na sha wuya, na ci kwakwa. Eh, kwakwan ma irin wanda ya bushe ɗin nan ba ya sabu ba. Billahi azim ina ga maka. Amma dai za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. To mu dubi bayani da muke ɗauke da su, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wacce ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth a gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila, inda take ƙoƙarin karkare fafutukar neman tikitinta da dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Wasa ne wanda ya ƙayatar gaskiya, tunda wasan dai ana iya cewar ba wani Dogon amfani ke da shi ba, tunda dama abu mafi mahimmanci shine City ta samu nasara, kuma ta samu nasara a cikinsa a yaƙin ta da dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Sai dai tana da abubuwa masu kyau ne kawai da za ta ɗauka daga wannan wasa. Kevin De Bruyne an yi ban kwana da shi a gaban magoya baya a cikin sansanin ƙungiyar, ya taka rawar gani ƙwarai da gaske wannan ƙungiya, har ya samu damar zura ƙwallo ma, wanda wannan damar dama ce wanda ana iya cewa an gasa kaza an bashi ya buga ƙwallon a zare ne kawai ya gagara. Ƙwallo ta gagara shiga zare, ta bugi turke ta fito. Umar Marmoush ya gama yi masa komai ƙwarai da gaske a wannan ƙwallo da suka fafata, ko a wannan lissafi da ɗan wasan yi domin ganin cewa ya ba da ƙwallon wa Kevin De Bruyne, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Alhajin Allah, ƙwallon da Umar Marmoush ɗin nan ya ci tabbi, Umar Marmoush ya mai da martani tunda ya zubar da bugun da kasi mai tsaron gida, yanzu ya zura ta daga kusan yadi 30 ɗan bala'i na ƙwallo ta cu. Irin ƙwallayen da Cristiano Ronaldo yake sha kenan lokacin da yake da lafiyarsa kuma yana ɗan matashi, yana nan garau garau ɗinsa bai kare ba. Yanzu ai lallaba ke shekara 40, lokacin yana 23 24 ne. Ronaldo Manyu farko farkon zuwansa ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid da 'yan kwanakin da suka tafi kafin ya kai shekara 30, duk yana iya zura irin waɗannan ƙwallayen. Kasan daga baya ya samu rauni ne a gwiwarsa, raunin gwiwa irin wanda 'yan wasa suke samu yanzu, suke wannan wata 10, wata 9, wata 7 kafin su dawo din. Ronaldo ya ƙi rauni, ya ƙi tiyata, ya ƙi ya huta, ya ƙi ya komai, haka ci gaba da ƙwallo saboda tsabaragen shi ba mutum ba ne. Haka nan ya ci gaba da ƙwallo. Amma kaga ai ƙarshen kafan kenan, ƙarshen gwiwar dai a ci gaba lallaba kawai dai ana yan dabaru ana tafiya saboda akwai gogewa. Amma wannan raunin haka nan Ronaldo yake ɗauke da shi har gobe. Ina ga sai wata kila jingine takalman sa na Murzalida kafin yadda a yi masa wannan tiyatan a gyara kafa. Amma dama ka'idan shine in ka samu wannan raunin gwiwa irin nasa, sai dai kai tiyata ka hutun shekara guda, ko kuma ka yi haƙuri da ƙwallo gabaki ɗaya ka jingine takalman ka na Murzalida. Ronaldo ya ƙi, da yake shi gwaska ne gagara yana ƙwallo. Amma kuma a daidai wannan lokaci a cikin sansanin Manchester City, dan wasa Umar Marmoush ya zira ƙwallo na gani in faɗa. Bayan hutun rabin lokaci ƙungiyar ta Manchester City ta ƙara ƙwallo, ko in ce kafin hutun rabin lokaci ma Bernardo Silva ya ƙara ƙwallo ta biyu. Bayan hutun rabin lokaci ne dan wasa Nico Gonzalez da ya shigo daga benci ya ƙara ta uku. City ta samu nasara a wannan kara ko shakka babu. Kaga Rodri ya dawo. Kwarai da gaske Rodri ya dawo cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Tun daga tashinsa ake tafi. Bayan da aka ba da jan kati, Pep Guardiola na nuna bacin ransa saboda yana ganin kamar lissafin sa ya kwabe ne. Amma da aka ba da jan kati wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth, shikenan lissafin ya karkare akan matakin kowa ɗan wasan sa goma goma ne a filin wasa. Kaga daga bisani sai sako Rodri. Kaga Rodri ya shigo da zafin sa, yana gwada musu shine zai karɓi wannan gurbin lamba 6 nasa ne, zai buga wannan wuri, shikenan a je zuwa irin ya dawo da zafin sannan. Ƙaryansa billahi lazi ƙwallo shegiya ne, sai ka lallaba a hankali a hankali, idan ba haka ba akwai rikici. Sai ya samu lokaci shi ma da zai ƙara yadda da jikinsa tukuna, zai ƙara yadda cewa ba zai ƙara samun irin wannan rauni ba kafin ya samu damar saki jiki buga ƙwallo. Ani na bashi daga nan har zuwa ƙarshen shekarar wannan shekarar ma gaskiya, daga yanzu har zuwa ƙarshen shekara ba na bashi wannan, yana da isasshen lokaci zai ci gaba da taka wasa saboda shine dan wasan da yake riƙe da kambun Ballon d'Or yanzu haka, ko ba haka ba? To wanda yake riƙe da kambun Ballon d'Or ana tsammanin abubuwa fiye da kowa ne, fiye da yadda kowa yake ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon gaba. Shine abin da muke tsammani daga Rodri a daidai wannan gabar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, duk da muna buƙatar abubuwa da dama daga gare shi ko shakka babu. Kevin De Bruyne wanda ya kasance shine ya karaɗe bayanai dangane da wannan wasa tun kafin a buga shi kuma bayan an tashi, bayanai dai daga bakin mai horaswa Pep Guardiola ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci dan wasan Kevin De Bruyne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City dole idan ya tafi za a yi kewarsa, saboda bayan karkare wannan wasa ma mai horaswan zub da hawa yake lokacin da Kevin De Bruyne yake ba da kalaman ban kwana a cikin sassanin ƙungiyar. Ya bayyana cewa birnin Manchester shine gidansa, ya bayyana cewa a nan ya haifi 'yansa, kuma tabbas ya ɗauki wannan birni a matsayin gida ne kamar da ɗan wasan ya tabbatar. Wasa 420, ƙwallaye 108, tallafin zura ƙwallo 170, kofuna 13 ya lashe a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, wanda City da kanta bayan wannan kara ta tabbatar da cewa za ta gina mutum-mutumin Kevin De Bruyne a wajen filin wasa na Etihad kamar yadda ta yi wa Sergio Kun Aguero, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta wato Manchester City. Babana da na zauna kawai ina kallon wasu fayafayen bidiyo na Kevin De Bruyne, irin ƙwallayen da ya sha, irin tallafin zura ƙwallon da ya bayar, irin rawar da ya taka wa Manchester City, na ce ba rabuwa da gwani ba, mai gurbinsa shine inda tashin hankalin yake. Babana KDB ya yi Bolo City kai har kakan da ta gabata wani wasan su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ko kakan wasa biyu da suka wuce ne, wani wasan su da Arsenal kakan da ta gabata ma ci su wani ƙwallo na gani faɗa. Kakan wasa biyu da suka wuce nan ne lokacin da ya ɗauki ƙwallo daga tsakiyar fili ya wani gudu ya buga ƙwallon daga nesa ya ci.
Erling Haaland lissafa masa wata ya bashi ya gara ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ita ma a zare. Waɗannan wasannin ne kawai da na kalla, ka gane ya ɗauki lokaci ya ci zarafin Arsenal a gasar ajin Premier yin da ya ga dama. Man U ma ya musu abin da yake so. Chelsea duka manyan ƙungiyoyin a gasar Premier har Liverpool duk yana da ƙwallaye wanda zai nuna maka ce tabbas shi gwaska ne, kuma ƙungiyoyin sun tabbatar shi ba sa ansu ba ne ko shakka babu. Waɗannan ƙwallaye 108 ɗin ƙwallaye ne na gani in faɗa. Tallafin zira ƙwallo 170. Sergio Kun Aguero dole turo wato sako na jinjina wannan ɗan wasa tare da yi masa fatan alheri a sauran kwanakin da suka rage masa na murza leda ƙwarai da gaske, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ba ma shi kaɗai ba, su Fernandinho, tsaffin 'yan wasan ƙungiyar, Sergio Aguero karan kansa, Thierry Henry wanda ba ma dan wasan Manchester City ba ne, duk sun tura saƙonni da ban kwana wannan fitaccen dan wasa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tare da yaba masa ƙwarai da gaske. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City bayan ya jinjina wannan dan wasa ya bayyana cewa da ya kamata a ce sun kwashi maki a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton. Ya ce abin takaici ne da ba samu wannan maki guda uku ba, kuma shi yasa bayyana cewa da yanzu komai ya kammala fafutukar su na ganin cewar sun samu tikitin dangana gasar zakaru a kakan wasa mai zuwa. Pep ya tabbatar da cewar ƙwarai da gaske karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth ya kasance wasa ne da ya zo a buɗe, kuma mutane sun ji daɗin wannan wasa yanda ya tafi kamar da mai horo sun ya bayyana na cewa wasan ya yi daɗi gaskiya. An yi ta zira ƙwallaye, ka san dama mu magoya baya da mu kawai a zira ƙwallo ne wasa ya ƙayatar. Ƙwallon da Umar Marmoush ya zira wacce shi ma karan kansa menene sunansa dan wasan Manchester City Bernardo Silva ya zira bayan hutun rabin lokaci, ƙwallo ta uku da Nico Gonzalez ya zira, har ƙwallo guda ɗaya ma da ƙungiyar ƙwallo gaba ta Bournemouth ɗin ta zira daga kuskuren 'yan wasan baya na Manchester City ya ƙara saka wasan yayi daɗi ko shakka babu. Amma da yanzu ana iya ciwar ƙurin kus, magana ya riga da ya ƙare. City ta riga ta samu wato damanta a hannunta, inda ta bar makomarta na neman tikitin gasar cin kofin zakaru a hannunta, tunda yanzu ta yi tsalle daga mataki na shida a wannan teburi ta koma mataki na uku. Kaga an samu sauyi maki 65 zuwa maki 68, kunnen doki ma kacal a karawa da Fulham yana iya tabbatar musu da tikiti na cewar sun karkare a mataki na uku tare da dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewar mahukunta a cikin sansanin City ya riga gaya musu baya buƙatar gagarumar tawaga a kakan wasa mai zuwa. Cika ina baya so, baya son babbar tawaga, ya fi son takaitacciyar tawaga da takaitattun 'yan wasa. In har ba a yi masa haka ba to tabbas zai ɗauki jakarsa ya bar ƙungiyar kamar da mai horo sun ya bayyana. Nace to me yayi zafi? Wani yana neman a bashi, kai kana cewa ko an baka baka so guduwa za ka yi, sai ka zanna ka jira ka gani tukuna, ko ba haka ba? To shine dai lissafin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ya ce ya fi son tawaga mai 'yan wasa 24 ko 25 ko 26 iyakaci, kuma kowa da cikakkiyar lafiyarsa. Shine kaɗai abin da yake buƙata. Na ce to ai dama haka ne, kuwa ma abin da yake so kenan. Ko an baka 'yan wasa 30 ba za ka iya masa rijista ba. Gabaki ɗaya abin da ake buƙata shine wannan 25 ɗin cikakkiyar tawaga kenan da za ka iya yi masa rijista a kowane gasa su buga maka dukkan wasannin da kake buƙata. In dai haura wannan ya zama aikin banza, kun zama Chelsea kuma in kuka haka sai ku samu 'yan wasa jirgi tari na banza marasa amfani da ba za su iya muku komai, sai ku ta tura saro. To abin da yake faruwa a cikin sansanin City shine Pep yana isar da sako ne a kaikaice na cewar dole za su yi kora, za su sallami 'yan wasa saboda su rage tawagar 'yan wasan su tare da yin cefane ta hanyar da ya dace da kuma inganta wannan tawaga a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Pep ya tabbatar da cewa kafin karawarsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bournemouth sai da ya shafe mintuna 45 yana tunani dangane da 'yan wasan da zai amfani da su 11 farko kara da ƙungiyar ta wato AFC Bournemouth. Yace abin da baya so kenan kakan wasa mai zuwa ya dinga wannan dogon nazari tare da dogon tunani. Ai ko dole sai kai duk wasa, duk wasa in dai za a buga ta dole sai ka tunanin tawaga. Balle irin su Pep wanda damuwar su ƙwallo ne, lissafin su ƙwallo ne, addinin su ƙwallo ne. Haba malam, ai bacci ba baya iya, kamar yadda Arjen Robben ne faɗa ne ko Franck Ribery ya ce ƙarfe 3 na dare kira shi a waya yana masa magana dangane da wani dabaran wasa da suka yi amfani da shi a karawansu ko dabaran wasan da za su yi amfani da shi ne a wasan gaba. 3 na dare ana bacci kai kana zaune kana nazari sai ka ce shine ni. To yana nazari akan wannan, yana nazari akan wancan, kuma shi ba bayani zai ba kowa ba da safe, a'a shi kawai na nazarin yadda zai sama ƙungiyar sa mafita ne. Pep kenan, shi haka ya ɗauki ƙwallo baki ɗaya ɗauke ta a matsayin komai da komai sa. To shi yasa ƙwarai da gaske ko ma mai aka kawo masa ni zan gaya masa inda zan gan shi ce masa ai ko me za a maka kai dole sai kai wannan tunanin. Ko a samu faifan bidiyon sa yana gwada maka wannan yi kaza, haka yake, shi haka yake.
Yau akwai abubuwan da ake dama ka sani saboda kawai kamera ta ɗauka shikenan a wuce wajen, a ɗauki hoto ka ɗauki faifan bidiyo, magana ya riga da ya ƙare. To Pep Guardiola kenan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Ranar Lahadi dai shikenan an karkare kakan wasa gaba ɗaya, sai dai mai takon sabuwar kakan wasa inda City za ta dangana gasar cin kofin Club World Cup ta nahiyar Turai ta murza leda a wasanni da za ta fafata a wannan gasa. Bayan nan ne za su dawo su masu dan samu takaitaccen hutun su na wasu 'yan takaitattun kwanaki kafin su fara shirin tunkaran wasanni a kakar wasa sabuwa shekara ta 2025 zuwa 2026 ko shakka babu. Amma yanzu kan kakar wasan bana saura wasa ɗaya tak City ta kammala wasanninta a gida. Kevin De Bruyne ya adabo da filin wasa na Etihad, an zub da hawaye, magoya bayan ƙungiyar har waƙa suke buga na cewar suna so ya zauna, suna so ya zauna, suna so ya zauna. Mahukunta sun yanke hukunci, magana ya riga da ya ƙare. Mu dangana ƙasar Spaniya, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da Manchester United da Tottenham za su shiga filin wasa domin karkare bayani kan gasar cin kofin Europa gabaki ɗaya. Kowace ƙungiya ana iya cewar kakanta yana bakin layi a daidai wannan lokaci. Samun nasara a wannan kofi yana iya sauya fasalin kakar wasan ta hanyoyi daban-daban. Wasu hanyoyin ko wannan kofi ba zai sauya su ba gabaki ɗaya saboda abubuwa sun munana ƙwarai da gaske a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu a wannan kakan. A wannan kakar dai Man U ta sha kashi har sau uku a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ko shakka babu. Amma kamar yadda mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United Ruben Amorim ya bayyana, Amorim ya bayyana cewa kowane wasa na da nasa tarihin. Abin da mai horason ya bayyana kenan. Ni da kaina da na kalli wannan bayani nake to shikenan mu shiga matakin nazari mana. Na shiga matakin nazari ƙwarai da gaske, a ƙarshe na tambayi kaina, shin alaman tambayan a wannan mataki shine wasanni guda uku da suka fafata a wannan kakan za su yi tasiri a wannan karawan? Na ce to ai an san bai kamata in ba kaina ni kaɗai ba. Nazarin da ne shine abin da ya kamata in ka domin ganin cewa mun tattauna a kansa, mun kuma gani shin akwai canji ko babu canji a cikin lamarin Man U, yaya kuma Tottenham take a wannan mataki. Na ce to a mataki na farko mu dubi wasannin guda uku duka da suka fafata. Wasa na farko an doke Man U ci 3-0, wanda a wannan lokacin mai horaswa Erik ten Hag shine yake aiki a Manchester United, shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Wannan rashin nasara ya ƙara matsin lamba akan wannan mai horaswa domin ganin cewar yanzu haka ban kwanan da ya da ƙungiyar ta tafi ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Amma ko an ki ko an so, za a ce Man U tana gwagwarmaya a gasar ajin Premier, Man U tana kaza, Man U tana kaza, amma fa idan ka dubi alƙalmar ƙididdiga za ka ga an samu sauyi ƙwarai da gaske daga ɓangaren tsare gida a cikin sansanin Man U. An samu sauyi ƙwarai da gaske wajen damammaki da suke ba abokan karawa. An samu sauyi ƙwarai da gaske wajen irin damammakin da suke haɗawa da kuma bambanci da suka nuna a gasar cin kofin Europa tun ma kafin tafiyar mai horaswa Erik ten Hag ɗin da zuwan wannan mai horaswa Ruben Amorim, irin ci gaba da suka samu da rawar da suka taka a gasar ta cin kofin Europa ko shakka babu. In baka manta ba, karawan da Lyon ma ya zama da cewar makomarsa a wannan gasa gabaki ɗaya ta zo ƙarshe. Suka dawo a wannan wasa suka zira ƙwallaye kamar yadda Amorim ɗin ya faɗa ne, ya ce in har an kai matakin da ana buƙatar zira ƙwallaye guda uku a cikin minti 7 za su ƙara yin haka domin ganin cewa sun lashe wannan kofi kamar yadda mai horo sun ya bayyana. Athletic Bilbao ƙungiya ne wanda duk mun yi nazarin cewar ƙwarai da gaske ita ce ƙungiyar da za ta iya taka Manchester United birki a wannan gasa saboda irin rawar da take taka, yanayin tare abokan kara da take a gidanta. Hasali kafin karawansu da Manchester United a filin wasan ta ma a wannan kakar a gasar cin kofin Europa da gasar cin kofin wato La Liga gabaki ɗaya, ƙwallo 12 aka zira musu. Man U suka zira ƙwallo ɗaiɗai har guda uku, wanda wannan ya saka su akan mataki na hanyar tafiya domin ganin cewa sun tsinci kansu a matakin lashe wannan gasa, yunƙurinsu wato inda suka kai wasan ƙarshe. Mun dubi wasa ɗaya, bari dawo kan matakin wasa na biyu ko shakka babu. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham wasa na biyu a gasar cin kofin Carabao. Wasa ne da aka doke Man U da ci 4-3 a lokutan ko a wannan lokacin. Mai horo Ruben Amorim raunuka sun yawa a tawagarsa, yayi sauye-sauye ƙwarai da gaske. Idan baka manta ba ma, Altay Bayindir shine mai tsaron ragar Manchester United a wannan kara. Lokacin Lisandro Martinez yana fuskantar ƙalubale, yana ƙoƙarin fahimtar abin da ake ƙoƙarin yi a wannan lokacin. Kana iya cewa na ba Ruben Amorim kofofin wato uzuri da yawa, amma kalmarsa da ya amfani da shi ne shine abin da nake ƙoƙarin amfani da shi, kuma muna kallon abin ta matakin mai horo Ruben Amorim na Manchester United. Za mu kalli abin da ɓangaren Tottenham ma, ka kwantar da hankalinka. Wasan su na ƙarshe a gasar cin kofin Premier da suka fafata, an doke Man U da ci tak mai ban haushi.
Onana wannan ƙwallon da aka zira masa ya kamata a ce ya ture ta. Kuma bayan wannan ma a cikin wannan kara da Manchester United ta yi ƙwarai da gaske, mai horaswa Ruben Amorim ya samu dama na ganin yayi sauye-sauye ƙwarai da gaske a wannan kara, kuma sun yi aiki, ko in ce bai samu dama ba kai na ganin cewa yayi sauye-sauye. Idan baka manta ba, a wannan lokacin bencin sa duka mutum ɗaya ne yake da wato wasanni a gasar ajin Premier a cikin aljihunsa, shine Victor Lindelof. Sauran 'yan wasan duka na karamar tawaga ne, raunuka nan ma sun yi tasiri ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. A ƙarshe ya abin ya kasance? Aka doke Manyu bayan damammakin da Alejandro Garnacho shi kaɗan sai barin su a wannan karan, shi kaɗai ya samu ƙwallo da ake tsammanin ya zira akalla ɗaya ba. Kaga in ka samu ɗaya ana tsammanin ka zira ƙwallo biyu kenan ba, to bai zira ƙwallo ko ɗaya ba a wannan wasan. To mun kalli bayanan gabaki ɗaya ta ɓangaren mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ɓangaren Tottenham, waɗannan bayanan duka za su ɗauke su ne su shiga wannan wasan ƙarshe da shi da cikakkiyar ƙwarin gwiwa na cewa za su iya taka Manchester United birki a wannan wasan. Dan babu yanda za a yi ka doke abokin karawanka sau uku, sau uku ka ce baka da ƙwarin gwiwa idan zaka tunkari shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dama ce mai kyau a gare su na ganin sun yi amfani da wannan, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, sun tunkari wannan wasa ta hanyar da dace. Amma fa mutumi na, maganin gaskiya shine a kwanakin baya bayan nan Amorim shi ma yana ƙara fito da nagartansa wajen salon wasa, wajen dabarun wasa da yake amfani da su, wajen iyakar iyawansa da yake nuna shi ma a bakin layi a cikin sansanin Manyu. In baka manta ba, farkon zuwansa sun samu takun saka da Casemiro. Casemiro yake ai kai ne kake jin gurin ba ni ba. Ya koma aiki tukuru, gashi yanzu shine gwaskan da ake amfani da shi a tsakiyar fili, yana taka rawa tare da zira kwallaye. Idan ka lura, dan wasan ba a tura shi gaba sosai, yawanci yana tsakiyar fili ne kusa da ɗan wasansa na baya, saboda baya so mai horo son a dinga wuce shi cikin sauƙi idan an ɗauki ƙwallo da gudu ana ƙoƙarin wuce tsakiyar filin Manchester United. Shine abin da shi yana can yana jiran ku ne, sai kun gama za ku zo ku same shi. Ya zama na cewar kamar shine matakata na ƙarshe kafin wato ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kuma in ka lura, Casemiro da shi da Manuel Ugarte a manyan wasanni su ne 'yan wasan da yake amfani da su, kuma suna ba shi abin da yake buƙata. Tunda manyan wasannin su ana iya cewa duk sun zo ne a gasar cin kofin Europa, kuma Manchester United din ƙwarai da gaske shine abin da take hari a wannan kakan, lashe wannan gasa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai wannan lokaci ita karan kanta ma tana cikin tashin hankali ko shakka babu kamar da muka sani, amma kuma abin da suka yi amfani da shi a wasannin su guda uku da suka gabata da Manchester United shine yanayin sa jiki da suke yi. Shi yasa Man U suke gwagwarmaya Premier ba. Wannan sa jikin da ake ana buga ƙwallo a gasar ajin Premier, Man U ba ta da wannan cikakken lafiyar 'yan wasanta, shi yasa suke gwagwarmaya ƙwarai da gaske kuma ake doke su. In baka manta ba, karawansu da Brentford ma abin da ya faru kenan. Wannan sa jiki shine abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford ta yi ta saka jiki ƙwarai da gaske suka samu nasarar doki Manchester United. To Tottenham tana iya amfani da wannan in ta hada da ƙwarin gwiwa, kaga zai taimake su ƙwarai da gaske wajen ganin cewa sun taka Manchester United birki. Amma babban matsalar shine duka ƙungiyoyin, ban cire maka kowa a cikin su ba, ba su da tabbas. Babu ƙungiya guda ɗaya da zaka gani ka ce tana da tabbas a cikin su. Kar ka ji mamaki yanda Manyu suka je suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Bilbao nan, yanda ba mu tsammani ba su aikata irin haka a wannan wasan. Su je wani cikin sauƙi kawai su doke Tottenham su girgiza kofin, shikenan magana ya riga da ya kare. Kar ka sha mamaki kuma wasan su ba wa kowa wahala, kowa ya wahala daga mu din da su din, kowa ya sha wuya, a tafi ƙarin lokaci, a ƙarshe sai a zo sai ɗaya ci ƙwallo, shikenan sai a tashi wasan. Ko kuma Tottenham ta zira ƙwallo ɗaya shikenan, Manyu da ta samun dama maki tana bari. Wallahi yafi komai sauƙi a wannan wasan. Ko Tottenham ɗin ta yi nasara cikin kwanciyar hankali da ba yanda kowa ya tsammani ba, sai su doke su shikenan, su ma su girgiza kofin. Su ba su da tabbas, shine inda babban matsalar su yake. Amma akwai wani faifan bidiyo da na gani na Patrice Evra wanda yake bayani wa 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United da bai horo son gaba ki ya ce shi ba zai iya zuwa kallon wasan ba saboda akwai yayarsa da take wato ta rasa ranta, don haka zai dangana birnin Paris ta ƙasar Faransa ne domin ganin cewa ya je an bisa ta. Amma abu guda ɗaya da ke da shi shine sako na cewar 'yan wasan su yi aikin su, shine inda damuwarsa kawai ke, su jajirce su yi aikin su. Wannan ƙungiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne, kuma sun ma fito tunan buƙatar wannan kofi a daidai wannan gaba, saboda ya sani wannan kofin yana iya sauya rayuwar Manyu gabaki ɗaya da shekaru 2-3 masu zuwa, shekara 2 ma akalla na gaba, wannan kofin yana iya sauya su gabaki ɗaya. Kuma shi ma karan kansa Amorim ya san da haka, shi yasa duk ake ta wannan lissafin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, idan baka manta ba, Ange Postecoglou, a farkon wannan kakan ya bayyana cewa a kowane kakansa na biyu a sabuwar ƙungiya idan ya je yana lashe kofi. Bayaninsa kenan. Nace to wannan kofin ta za a yi samu, ta za a iya samu da ɗan raunukan 'yan wasa da kake fama da shi? Na ga ɗakin jinyar su Dejan Kulusevski, Dan wasa James Maddison da Bergvall duk naga suna jinya ƙwarai da gaske a cikin sansanin Tottenham. Amma ka san ina rikicin yake? Tsakiyar fili. Shine inda gagarumin tashin hankali yake wa Manyu billahi lazi. Pape Matar Sarr, Yves Bissouma, Rodrigo Bentancur. Dukansu idan ka duba 'yan yaƙi ne. Za a kai ruwa rana da su ko shakka babu, kuma za su yi yaƙi domin ganin cewa sun ajiye ƙwallo sun ba Manyu wahala. Tsakiyar filin Manchester United kuma kana iya cewar Ugarte ne da Casemiro da shi da ɗan wasa Bruno Fernandes. In ya fara da Mason Mount to falillahi alhamdu, shi ma kana iya saka shi a cikin 'yan wasa da za su buga tsakiyar fili wa Manchester United ɗin ta wani ɓangare ko shakka babu. Duk da ita ma Manyu ta samu Joshua Zirkzee ya dawo, an yi atisaye da shi, an dangana birnin wato Bilbao ta ƙasar Sifaniya da shi, shi ma Diogo Dalot haka da shi da Leny Yoro gabaki ɗaya duk sun da sansanin ƙungiyar ta Manchester United, sun shirya tunkaran wannan wasa na ƙarshe da za su murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Akwai rikici ba. Akwai rikici ƙwarai da gaske a wannan wasa, dan jerin kungiyoyi guda biyu suna matuƙar buƙatar wannan kofi ko shakka babu. Amorim mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a nasa ɓangaren ya bayyana cewa lashe gasa a nahiyar Turai yana da matuƙar muhimmanci kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa babu wani abu da zai iya sauya kakan wasa da suka fuskanta da irin kalubalen da suka samu a wannan kakan, amma bayyana cewa lashe wannan kofi zai taimaka musu domin ganin cewa sun sauya abin da suke ji a cikin zukatansu na shekaru masu zuwa da kuma makomar ƙungiyar gabaki ɗaya kamar da mai horaswan ya bayyana. Amorim ya bayyana cewa suna buƙatar sauye-sauye da dama kuma suna buƙatar su inganta abubuwa da dama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Dan maganar gaskiya shine suna da abubuwa da dama da ya kamata su sauya, abubuwa da dama da ya kamata su yi aiki a kansu domin ganin cewa ƙungiyar ta Manchester United ta dawo kan matakin da aka santa na zama ƙungiya wanda ake fafutukar neman lashe manya-manyan kofuna tare da su, kamar da mai horoson ya bayyana a daidai wannan lokaci. Yace kaji bayani kai tsaye ya gaya muku makomar Manyu tana kan wannan kofi, idan ba ku lashe wannan kofi ba lissafi ya kwaɓe ƙwarai da gaske. Manya ne za ku iya ne ko sai mun kira shugaban ku IB a daidai wannan lokaci? Muhammad Ma'az Zamba kun shirya ko dai sai dai mun kira Maharazu? Faruk ma yaya ake ciki ne? Ina sarkin yaƙin Manyu ka zare adda a fita yaki. Wannan shine lokacin yaki ƙwarai da gaske dan makomar ƙungiyar yana kan wannan kofi. Injiniya Ibrahim Kashifu, yaya ne zancen zai kasance a wannan karar da za su yi da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham? Gambo Umar, ina ka shiga kwana biyu? Ga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ya zo. Manyu fa in ba wannan kofi lissafi ya da sabo ko shakka babu, amma za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske. Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Ko za a yi huɗu ne irin ta Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kun zama awakansu, za su ƙara ba ku ciyawa ku ci in har kuka bari suka doke ku sau uku sau huɗu a wannan kakar ku shakka babu. Manchester United ɗin bayanai sun tabbatar da cewa tana nazari tare da lissafin cefano ɗan wasa Rayan Cherki na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lyon, inda ɗan wasan aka bayyana cewa yana kasuwa, Manyu tana kallon sa a matsayin ɗan wasa da za ta iya ɗauka cikin kwanciyar hankali. Yanzu dai bayanan sun tabbatar da cewa Manyu ta taka birki akan komai, amma daga zaran ta lashe gasar cin kofin Europa, United din za ta shiga tattaunawa domin ganin cewa ta karkare yarjejeniyar cefano Victor Gyökeres na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon. Dan wasu rahotanni da suka fito ma sun bayyana cewa United ita ce kaɗai ƙungiya guda ɗaya tak da ta motsa ta yi wani abu domin ganin cewa ta ɗauki ɗan wasa Victor Gyökeres a wannan kasuwa kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance a dai buga wannan wasan ƙarshen. In sun lashe gasar cin kofin Europa kamar yadda na kwana biyu na faɗa, jadawalin 'yan wasan da za su ɗauka daban wanda zai zo ne tare da ribar fam miliyan 100. In an doke su, jadawalin 'yan wasan da za su ɗauka daban wanda zai zo ne tare da asarar fam miliyan 100. Mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance. Mu tsallake bayanai daga wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa a halin yanzu, mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda a nan kam bayanai ne suke ta fitowa daga bakin mai horo sa Mikel Arteta na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Ian Wright ya tambayi Mikel Arteta shin ya ne abin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal suke tsammani a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Za a yi cefane ne ko ba za a yi ba? Shin kasuwar za ta kasance wata gagarumar kasuwa ne da Arsenal za ta yi cefane? Arteta ya bayyana cewa in dai har abin da yake nufi shine maganan cefane, ya ce to tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta yi cefane kuma za a samu babbar kasuwa kamar yadda mai horoson ya tabbatar. Yace to kalaman da har yanzu a baki ne, tunda ba mu ga wani motsi ba, Ba mu ga an ce fa kowa ba, ba mu ji yarjejeniya ta kullu a kowane wuri na cewar wane wane zai zo a lokaci kaza daga zaran an buɗe kasuwar musanyar 'yan wasa ba. Amma babu hanzari in dai har suna aikin su ta bayan fage ta hanyar da ya dace. Tunda maganar gaskiya shine a 'yan shekarun baya bayan nan daga zuwan Arteta zuwa yanzu, rahotanni daga cikin sansanin Arsenal sun daina fitowa kamar yadda suka saba fitowa a shekarun baya. An daina samun cikakkun bayanai kan maganar 'yan wasa da za su zo, 'yan wasa da suke cikin sansanin ƙungiyar ga abin da suke, duk an rage waɗannan bayanai. Arteta ya sallami waɗanda suke fito da bayanan sirri a cikin tawagar ƙungiyar ta Arsenal, shi yasa ka ji shiru ko shakka babu. Amma dai yanzu shi da kansa ya ba da tabbacin babbar kasuwa ce take zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za mu jira mu gani, akwai lokaci. Watan Yuni bai ma kama ba. Ba a shiga watan Yuni ba balle a maganar watan Yuli ko watan Agusta da za a ce za a rufe kasuwa a ƙarshen wannan wata ko farkon watan Satumba. Amma dai bayanai yanzu sun tabbatar da cewa Arsenal hankalinta ya fi karkata ne kan inganta kontragin Yakubu Fati. Fati shine babban damuwarsa a halin yanzu, dan an bayyana cewa tattaunawa sun sauya akala ƙwarai da gaske, saboda Arsenal din ta koma ƙoƙari na ganin cewa ta sabunta kontragin Yakubu nan ba da jima ba. Tana so ne domin ganin cewa abubuwan sun tafi yadda take so, abubuwan sun kammala kuma cikin hanzari, saboda kai tsaye an riga an nuna kowane ɓangare cewa tabbas Fati yana son zama, Arsenal ma ta nuna cewa tana son aje shi. Inda babban matsalar yake shine zance na kuɗi, shine inda babban damuwa yake a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Amma bayanan yanzu sun tabbatar da cewa abubuwan za su sauya ga baki ɗin nan ba da jima ba, saboda ɗan wasa Thomas Partey a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ana tunanin za a samu mafita tsakaninsa da Arsenal na maganar kuɗaɗe da ƙungiyar za ta biya shi na albashi a shekaru masu zuwa. Tunda rahotannin sun ce ƙungiyar ta Arsenal tana nazari ne na bashi kontragi shekaru 2 akalla, ya inganta wannan kontragi ya ci gaba da zama a cikin sansanin ƙungiyar nan da waɗannan shekaru masu 2 masu zuwa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga dai ana iya cewar yanzu Yakubu lokaci ne tsakaninsa da sabunta kontragi, tun daga shi kowane ɓangare yana neman mafita wa ɗan uwansa. Amma kuma yaya ne abin zai kasance kan maganar kuɗin shine abin da za mu jira mu gani nan ba da jima ba ko shakka babu. Bayanai da yanzu sun tabbatar da cewa a ɓangaren Jurrien Timber maganar rauninsa, rahotannin sun ce ɗan wasa Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal an fahimci cewar ma ya kwana biyu yana buga wasa ne da ɗaurin rauni a tattare da shi. Dan yana buga wasan ne da wato zafin ciwo, yana shan magunguna yana kashe wannan zafin ciwo, saboda kawai yana so ya tallafa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar zakaru ta kai ga gaci a wannan gasa na cin kofin zakaru. Shi yasa ya ta wannan ƙoƙari domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyar. Shi yasa yanzu bayanai suka tabbatar da cewa ƙungiyar ta riga ta yanke hukuncin cewar za a yi masa tiyata, kuma a wannan tiyatar da za a yi masa babu wanda ya isa ya ce ga ranar da zai dawo kamar da muka kawo bayanai. Amma a wannan karan bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasa Jurrien Timber zai dawo ne a farkon kakan wasa mai zuwa. Wasannin da za a fafata na share fage na shirin tunkaran kakan wasa, wannan atisayen farkon kakan wasa na share fagen duka za a yi su tare da Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kuma zai dawo a kakan wasa mai zuwa ya tallafa ƙungiyarsa domin ganin cewa ta yi yaƙin neman lashe kofuna kuma du. A suna buƙatar sa ya je ya gyara kafarsa ƙwarai da gaske, don ka sani rauninsa da ya fama da shi mummuna ne, kai hatta hutu ma yana buƙata. Wanda ya je ya huta, ya gyara shirinsa, ya dan samu wani dan jikon sai sha, ya je ƙasar Netherlands a bashi na dan taba taba, ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Dan a sabuwar kakan wasa tabbas cikin lamarin Arsenal babu wasa ko na minti guda, saboda ƙungiyar za ta zage damtse. Arteta ya sani ana iya cewar makomarsa tana bakin layi. Kakan wasa mai zuwa akalla yana buƙatar kofi ɗaya daga wannan mai horoswa, kuma ba ya farkon kakan wasa ba, ana buƙatar ɗaya daga cikin gasar Premier ko gasar zakaru ne. Wataƙila ya yi amfani da gasar cin kofin Carabao ya ɗan danna zukatan magoya mahukunta a cikin sassanin Arsenal ɗin. Wani na iya amfani da shi ɗan rage zafin abin da yake faruwa na maganan ba a ci kofi ba a ci kofi ba. Ƙarshen kakan wasa idan ta zo, mutumi na za su yi tsammanin manya-manyan kofuna ne, kuma Arteta dole gyara shirinsa, kuma 'yan wasa irin su Jurrien Timber su ne za su taimaka masa. Don haka yana buƙatar ɗan wasan ya je ya gyara kansa ya shirya domin ganin cewa ya tunkari sabuwar kakan wasan ta hanyar da ya dace ko shakka babu. Kai, tunda muna maganar rauni, mu je sansanin Real Madrid. Rahotanni daga majiya mai tushe yanzu sun tabbatar da cewa ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za a yi masa tiyata a kafaɗarsa bayan gasar cin kofin Club World Cup ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ba kamar yadda muke tsammani a bayan cewar kafin gasar cin kofin Club World Cup ɗin ba ne. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shawara ta sauya dangane da raunin wannan ɗan wasa na kafaɗarsa. Maganar jinyan wannan rauni da yake da kuma tiyatar da ake sa ran cewar za a yi wannan fitaccen ɗan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan bayanan sun tabbatar da cewa tabbas Jude Bellingham zai yi jinyan watanni Uku akalla akan wannan rauni. Don haka kana iya cewa ya sallamar da farkon kakan wasa mai zuwa kenan saboda ya jinyan wannan kafaɗar sa domin ganin cewa ya murmure ya da ta hanyar da ya dace domin ya tunkari wasanni. Nace kai in banda abin ka ba, Club World Cup ɗin dole ne. A to shine dai, ko da ke ban san menene Madrid ta gaya masa ba. Ka san damuwar Real Madrid yanzu shine ta riga kowa lashe wannan kofi karo na farko a tarihi. Shine abin da take so. Tana so ta riga kowa lashe wannan kofi tun da shine karo na farko. Ina ga shi yasa suka tattauna aka sauya wannan shawara, ya zama na cewa sai bayan gasar cin kofin Club World Cup ne kafin Jude Bellingham zai yi wannan wato tiyata kafin ya dawo ya ci gaba da murzali da. Amma kuma in haka ne na saka makomarsa a bakin layi a cikin tawagar Real Madrid kenan. Tunda bayan nan sai ga bayanai da suka tabbatar da cewa shi karan kansa yanzu haka mai horaswa Xabi Alonso yana cikin dogon tunani ne saboda lamarin Jude Bellingham yana kiɗima shi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayanai sun ce abin ya kasu kashi biyu. Jude Bellingham sai dai zaɓi ko ya dai ya gaba da tallafa ana zira ƙwallo a can sama ta hanyar da ya dace, ko kuma ya da tsakiyar fili ya zama da cewa shi ne yake aiki tukuru wajen haɗa damammaki a tsakiyar fili, gurbin lamba 8 kenan kamar da bayanai suka tabbatar. Shi abin da ɗan wasa Jude Bellingham yake so shine ya buga waɗannan guraben gabaki ɗaya lokaci guda. Amma kuma saboda daidaiton tawagar ƙungiyar ta Real Madrid ne shi kuma Xabi Alonso yake ganin hakan ba zai yi ba, shi yasa yake nazari dangane da gurbin wannan ɗan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. To sabon mai horo Suwadi zai zo ya gama nazarinsa, amma Bellingham mai lafiya ba abin da ba zai iya maka banga maka. Babu abin da za a yi a tsakiyar fili wanda Bellingham mai lafiya ba zai yi ba. In dai lafiyarsa kalau, yana da cikakken lafiya, lissafinsa yana kan matakin da ya dace, ya zama da cewa ranarsa ne wannan rana. Hawa malam, ba abin da Bellingham ba zai iya maka ba. Saboda yana da wannan ƙwarin, yana da wannan iyawan, yana da wannan nagartan ƙwarai da gaske tare da kuzarin gabaki ɗaya. Ka tuna wasan da suka murza a gasar cin kofin Super Cup da Atalanta da aka da hutun rabin lokaci da yanke hukuncin buga wasan, ai kaga yadda ya binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta cikin kwanci kaɗan sai ma mai wasan ya riƙe wasan ya ba da tallafin zurƙullu kuma ya tabbatar da cewa Real Madrid ta nasara wannan kara. Bellingham a hakan ma yana da rauni a kafaɗansa. Ayar kafaɗan yana bashi damuwa ne, bari yayi lafiya, Bellingham ɗina zai dawo. Ainihin Bellingham ina zai dawo, mu je zuwa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. To Carlo Ancelotti dai na ƙoƙarin adabo da wannan ƙungiya ne, amma bayanai sun tabbatar da cewa kofunan da ya lashe a tarihinsa na horas da wannan ƙungiya gabaki ɗaya guda 15 za a fito da su ne a ranar wato Asabar mai zuwa ko Lahadi ne ma za a fito da waɗannan kofunan duka domin ganin cewa an yi masa biki na ban kwana ƙwarai da gaske ta hanyar da dace. Kofi 15 fice a Real Madrid, amma kuma 11 sun zo ne a shekarunsa guda 4 da suka gabata. Ai shekaru hudun ma da ya dawo sun fi tasiri da nagarta da kuma ba da abin da ake buƙata ƙwarai da gaske da waɗannan shekarun da ya na farko a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci. Baba mai farfara, ban kwana ake ta magana a halin yanzu, tun da gashi ma bayanai sun tabbatar da cewa a mako mai zuwa sabon mai horaswa Xabi Alonso zai shiga jirgi ƙwarai da gaske domin ya dangana birnin Madrid din su gana da mahukunta a cikin sansanin Real Madrid dan su tattauna dangane da wannan ƙungiya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ka sani Real Madrid tana kasuwar musanya 'yan wasa, tana ƙoƙarin cefano 'yan wasan da wannan mai horaswa yake buƙata domin inganta wannan tawaga. A yanzu dai bayanai sun tabbatar da cewa Madrid ta koma nazari ne ƙwarai da gaske kan maganan cefano wani sabon dan wasan gaba kuma a wannan kasuwa a gurbin lamba 9, amma dan wasan irin wato Joselu kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Joselu ka sani dogo ne, yana da tsayi kuma dan wasa ne wanda tun shigansa filin wasa a duk lokacin da ya shigo magana ake kawai ta magana saro ƙwallo, saboda shi mayaki ne a cikin akwatin yadi na 18 yana zira ƙwallo ko shakka babu. To yanzu nazarin Real Madrid ya kare akan samu irin wannan dan wasan, kuma rahotannin sun ce suna kallon Ante Budimir na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Osasuna kamar da bayanai suka tabbatar, wanda a wannan kakar Ante Budimir ya zira ƙwallo 21 kungiyarsa a daidai wannan lokaci a gasar La Liga kawai. Yana da ƙwallo 21 ko a dukkan gasanni ka afuwa yana da ƙwallo 21 kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Yace shi ma an same shi duk ba zai ɓaci ba. In kuna buƙatar wani ya shigo, wataƙila Vinicius Junior zai fita, Mbappe ya buɗa sai shi ya shigo tsakiyar filin, ya shiga tsakiyar wato gurbin lamba ta kenan. Yace to amma ina makomar Endrick, tunda yanzu an fara wannan nazarin na maganar cefano sabon ɗan wasan gaba, ko dai gogiyo ake buƙata ne, abin da za su ce maka kenan. Amma kuma dangane da cefano ɗan wasa wato Alvaro Carreras, bayanai sun tabbatar da cewa Man U ba ta da wani lissafi ko wani minti guda na ganin cewar ta biya kuɗin fansa da take da shi na euro miliyan 18 a cikin yarjejeniyarta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica kan ɗan wasa Alvaro Carreras. Tunda suka ce fano Patrick Dorgu suka bayyana karar a fili cewar ba sa buƙatar Alvaro Carreras ya dawo, amma kuma yanzu su suke kawo jinkiri a cikin yarjejeniyar Real Madrid da wannan ɗan wasa.
Gaba ɗaya su suka dakatar da komai yanzu, saboda an bayyana cewa sun dakatar da dukkan wata kasuwanci, sun dakatar da dukkan wata yarjejeniya na maganan kuɗi, duk wani abu da ya shafi ƙungiyar gabaki ɗaya sun mai da hankalinsu ne duka akan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. To ba za a samu lissafin manyu gabaki ɗaya ta hanyar da dace ba, watakila sai mako mai zuwa. Sun lashe gasar cin kofin Europa, an shiga matakin biki yayi. Daga Alhamis, Juma'a duk biki za a yi wasan su na ranar Lahadi ma za su buga wasan abu gini kawai. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa kowa ya shau saboda sun samu nasarar lashe kofi ƙwarai da gaske. Yanzu dai bayanan sun ce ita Real Madrid jira take ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica ta samu mafita da manyu, ita kuma tana nan Real Madrid din tana nazari kan shekarun kontragi da za ta rubuta dan wasa Alvaro Carreras ya sanya hannu akai. Tunda bayanan sun ce Madrid tana nazari ne na cewa shin shekara 6 ne ko shekara 5 za ta ba wannan dan wasa, wanda ana ganin babu wata maganan koma baya ko na minti guda kan maganan kuɗin albashinsa, saboda dan wasan ya riga ya amince ya sa halewa ƙungiyar ta san cewar ƙwarai da gaske yana cikin aljihunta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Real Madrid a tsakiyar fili bayanai sun ƙara jaddada cewar ƙwarai da gaske tana ƙoƙari na ganin ta yi wani gagarumin cefane ne a tsakiyar fili a halin yanzu. An bayyana cewa tabbas wannan Galactico, kasan an ce maka Galactico, a yankin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ana maganan kashe kuɗi ne a cefano wani fitaccen ɗan wasa mai shaggen tsada. Shi yasa da suka haɗa tawagar 'yan wasa masu da tsada ana ce musu Galacticos ɗan bala'in nan. Madrid ɗina kenan, haba malam. Lokacin in ka kalli ko ina ka gani tauraron ɗan wasa ne kawai, duk inda ka gani tauraron ɗan ƙwallo ne kawai. Tsakiyar fili ɗan wasan gaba Ronaldo, Bale, Benzema duk suna nan ta ko ina. A tsakiyar fili Toni Kroos, wannan na baya baya mu ma kenan wanda mu yara muka tashi muka gani. James Rodriguez a karin banza a gasar cin kofin duniya kawai da ya bala Madrid suka saye shi. Galacticos kenan. Kuma kuɗin lokacin euro miliyan 70. Kuɗi suna nan fanna gaya maka ba. Ba wani ɓata lokaci. Isco ana ganin sa kawai ya ɗan fito ya ɗan yi bala ɗan Sifani ne kawai aka siyo shi. Galacticos ɗin kenan ina gaya maka. Haba malam. Akwai ƴan ƙwallo suka kalli Marcelo, ka kalli Carvajal, Sergio Ramos yana nan, ga Rafael Varane, ana tafiya su Pepe duk wannan ban ga maka na baya baya mu ne. Ba na so in koma can baya zaka ji suna maka lissafin su Robinho, su Sisino, su Ibrahim Dakin da kace da shi da Isa Mamman, ba ruwana. Yawa wancan ku ka san su ba mu san su ba. Mu yara ne, ku bar mu da waɗanda muka tashi muka gani. Ehe, in kuna faɗa ma ni ban san me kuke faɗa, maganar gaskiya ban sani ba. To yanzu dai rahotannin da suke alakanta Real Madrid da wani ɗan wasa a tsakiyar filin nan, ɗan wasa guda ɗaya shine Enzo Fernandez. Wannan rahotanni ne bayan fage ne suke nuna cewa kamar Enzo Fernandez ne wannan ɗan wasan da ake ganin Madrid za ta shefano shi a matsayin wannan Galactico. Ka gane ya shine suke ƙoƙarin kawowa ɗan wasa mai tsada, mai nagarta, wanda ya san aikinsa kuma ya iya murzale ta ƙwarai da gaske, shine ɗan wasan da suke nazarin kawowa. Dan an ce Chelsea ba za ta sayi da shi ƙasa da euro miliyan 130 ba. To, za mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma maganar gaskiya tun da farin farko ma irin salon ƙwallo da Enzo Fernandez yake buga ta fi dacewa da gasar cin kofin La Liga. Zaka ce na ga maka bar Madrid su saye shi in har sun saye shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid tana nazari ne yanzu haka na biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Nico Williams gaba ɗaya. Euro miliyan 58 ɗin suna nazarin biyan ta domin ganin cewa ɗan wasan ya dangana ƙungiyar ta Real Madrid kafin ma gasar cin kofin Club World Cup mai zuwa. Saboda rahotannin sun ce Florentino Perez yana son wannan ɗan wasa, kuma Florentino Perez ya kagu domin ganin cewa Real Madrid ta zama ƙungiya na farko da ta samu nasarar lashe gasar cin kofin Club World Cup, shine inda babban damuwarsa yake a daidai wannan lokaci. Dan ƙasar Rodrigo zai tafi. To gurbin Rodrigo ne ake nazarin kawo wannan ɗan wasa ya zo ya cike a cikin togar ƙungiyar ta Real Madrid. Nace an yi ba kuskure ba ne ba kwa. Ai in dai Rodrigo zai tafi, ku nemi ɗan wasan da ya kware wajen buga wannan hannun daman shi kenan. Ku nemi wanda aikin sa dama shine buga wannan hannun dama, shi abin da yake so kenan a duniyar ƙwallon kafa. In kuka samu wannan kun huta, wannan zai ba tawagar ku daidaito, zai ba ta dukkan wani abu da take buƙata. Kuma tambayin shine shin Nico Williams zai iya buga wannan wurin? Ka san shi ma ɓangaren Vinicius Junior nan ɓangaren hagu shine inda yake so buga ba. Shine ainihin inda yake buga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao. Da yanzu Rodrigo ya tafi kasuwa shi, an yi kusan musanyar ba na gishiri in ba kamar dane duk abu ɗaya. Ba wani sauran ɓata lokaci, zai zo shi ba zai zo ya buƙaci buga wannan gurbin ne. Ku je ku nemi Bahago wanda iya buga wannan gurbin lamba wato 7 ɗin. Kun huta ƙwarai da gaske, za ku samu daidaiton da kuke buƙata a daidai wannan lokaci. Bayanai ne sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din a halin yanzu nazarin ta ya ƙare akan maganar cefanin wannan ɗan wasa wato Nico Williams, wanda Barcelona take zawarci kamar yadda ka sani a shekarun baya bayan nan. Duk da bayanan sun ce yanzu ita Barcelona tana da 'yan wasa masu nagarta ne da dama a cikin lissafinta na maganar cefanin wanda zai buga wannan gurbi na wato lamba 11 ma a cikin tawagar ta gabaki ɗaya, kamar da bayanai suka tabbatar, wato wannan gurbi na ɓangaren hannun hagu kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. Ba Nico Williams ba ne shi kaɗai, tana da 'yan wasa da dama. To mu dangana birnin Barcelona mana kawai. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi biki na ƙarshen kakar wasa ƙwarai da gaske wajen ganin cewar 'yan wasan ƙungiyar sun haɗu, an yi liyafa, an ci abinci tare da murnar lashe kofuna ƙwarai da gaske. Dan duka kofunan da suka lashe guda uku nan an zo da su, Spanish Super Cup, Copa del Rey da kuma gasar cin kofin La Liga, duka an kasu wannan fage ƙwarai da gaske. 'Yan wasan ƙungiyar sun yi hoto da kofuna, shugaban ƙungiyar ya zo, kowa da kowa na nan. Amma sai dai banda Eric Garcia da shi da Lamine Yamal da Ferran Torres da Jules Kounde, wanda Jules Kounde an bayyana cewa ya je wani bikin baje koli na fina-finai kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ferran Torres, kamar yadda ka sani, an masa tiyata, yana ɗakin jinya bayan da za a yi fito. Shi ko Eric Garcia, bayanai sun tabbatar da cewa ba shi da lafiya, shi yasa bai halarci wannan biki na ƙarshen kakar wasa ba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, inda shi ko Lamine Yamal har yanzu ba wani bayani da ya tabbatar da cewa ga dalilin da ya sanya bai halarci wannan biki ba, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. To, na ga menene sunan su, shafin The Athletic sun da wani bayani, sun karrama Pedri a matsayin gwarzon ɗan wasa a gasar cin kofin La Liga a wannan kakan. Lamine Yamal gwarzon matashin ɗan wasa shi ma a gasar cin kofin La Liga ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ta cancanci duk waɗannan kyaututtuka saboda rawar da suka taka wajen lashe kofuna a wannan kakan, ko shakka babu gaskiya. Kuma kaga sun kasance ƙungiya na biyu a tarihi wacce ta yi rashin nasara a wasanni guda huɗu a gidanta a kakan wasa kuma ta lashe gasar cin kofin La Liga, wanda lokaci na ƙarshe da aka aikata haka tun kakan shekarar 1997 zuwa 1998, kamar da bayanai suka tabbatar. Tun wannan lokacin ba a ƙara samun ƙungiya wacce ta yi rashin nasara a wasanni guda huɗu a gida ta lashe gasar cin kofin La Liga ba sai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sun taka rawa ne kawai. 'Yan wasan ta na gaba mayu ne, shine abin da zan ƙara jaddada ma ko shakka babu. Duk da 'yan wasan baya sun gasa kaji sun bayar, amma kullum 'yan wasan gaba su ne suke ɗaukan wannan kuskure suna gyara shi wajen zira ƙwallaye akai-akai a ragan abokan karawa. Flick ba ruwansa, in ka samu daman cin 10 ka ci 10, in za ka iya cin 20 ka ci 20, shi a damuwansa kenan kullum. Kuma irin salon da yake amfani da shi, kamar yadda na yi bayani a farkon kakan wasa ta bana, kamar ka ɗauki bindiga ne ka ba mutum da harsashi a ciki ka ce harbe ka, ko kuma ka fita a guje ka ce harbe ka, abin da suke kenan ba. Ko ka saka harsashi ɗaya ka bashi abin digan ka ce gashi ya harbe ka, ya ta juyawa, duk lokacin da ya samu shi kenan ya kar ka, magana ya riga da ya kare. Amma an zira musu ƙwallaye a sadar gida sun kai guda 50, wanda ya nuna maka idan suka gyara wannan salon, suka shirya tunkaran kakan wasa bai zuwa ta hanyar da dace, lissafin zai tafi musu yadda suke buƙata. To, mutumin da ya taimaka wajen ganin cewar Barcelona ta taka wannan rawa, mutumin da ya sauya rayuwar 'yan wasan Barcelona da ƙungiyar gabaki ɗaya da magoya bayan ta duka. Eh, Hansi Flick kenan. Bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka Hansi Flick ana sa ran cewa a ranar Laraban za a tabbatar da ya sabunta kontrakin sa, daga shi kuma sai Rufa'i. Rafinha shi ma ana sa ran cewa a ranar Alhamis za a tabbatar da cewa ya sabunta kontrakin sa zuwa shekara ta 2028, kamar da bayanai suka tabbatar, inda aka ƙara masa kuɗaɗen albashi. Bayan rawar da ya taka a wannan kakan, gudunmawar da ya bayar a wannan kakan, irin abin da ya kware da gaske a wannan kakan, shine dalilin da yasa wannan dan wasa aka sabunta kontraginsa a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. To, bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Dama kamar da ka sani, shugaban ƙungiyar ya tabbatar da cewa Rafinha suna yarjejeniya, Hansi Flick suna yarjejeniya, kuma ana sa ran nan ba da jin ba za a kulle yarjejeniya gabaki ɗaya. Kuma dai yanzu bayanan sun tabbatar da cewa kan lamarin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yanzu haka an riga an shiga hasashen cewa daga zaran wannan matashin ɗan wasan ya sabunta kontraginsa a cikin sansanin Barcelona, ya sanya hannu akan ainihin kontragin tawagar 'yan wasan farko a cikin sansanin ƙungiyar, bayanai sun tabbatar da cewa Barcelona za ta shiga digiri-digiri, saboda za ta sha wuya a ɓangaren maganan kuɗaɗe da wato ainihin tattalin arzikinta da aljihunta, saboda wannan kontragi da za a ba wannan ɗan wasa. Dan ka sani, kamar da shugaban ƙungiyar ya bayyana, Joan Laporta ya ce babu yadda za a yi ɗan ƙwallo ya dinga buga wasanni ba a bashi kontragin da ya zo daidai da irin gudunmawar da yake bayarwa ba. Yace amma ni a gani na Barcelona yanzu ta fi haka, saboda sun farfaɗo. Kuma ba wani kontragi na kuɗaɗe mahaukata za a ɗauka a bashi kai tsaye ba. Lissafi za a yi. Za a iya cewar kuɗaɗen ma a kuɗin wato garaɓasa zai same su, ba ainihin albashinsa ba. Shikenan, duk dabara ne fa da lissafi na kasuwanci kawai.
Wannan bayanin dai kawai na ji shi ne, amma ba wannan yadda da shi ba ne. Bara dai mu jira mu ga yadda kakan wasan za ta zo bayan wannan dan wasan ya sabunta contract a cikin sansanin ƙungiyar. Ka san yanzu muhawarar da ake ta tafka kan maganar Ballon d'Or, Ballon d'Or, Ballon d'Or duka ya kare akan matakin Lamine Yamal. Sai in an gama shari sai a ce ai shekarunsa sun yi kaɗan, shekaransa 17 ne kawai. In an gama muhawar komai an kawo sai a ci yana da shi, komai an kawo sai a ci yana da shi. Sai kaga duk in an zo sai a ce shekara. To ina ne aka ce dangana shekara 17 ba za ka ci kyautar Ballon d'Or ba? Maganar gaskiya babu inda aka faɗa haka. Ku ba shi kyautarsa kawai in ya cancanta. Ka san kuma yan jarida ne suke zaɓa, yan jarida kuma suna magana. Ibrahim Dawakin da ne ce ai ku yan jarida ku kuke da hatsari, ku ne kuke tallata wanda kuka ga dama. To Lamine Yamal shine dai jan wuya yanzu kawai. A kawo ƙuri'u mu jefa shi kenan mu bashi a riga a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba. Hansi Flick yana kallon ɗan wasa Frenkie de Jong a matsayin ɗaya daga cikin makullansa a cikin sansanin ƙungiyar, shi ma shi yasa yake so a sabunta contractinsa yanzu yanzu a cikin sansanin ƙungiyar. Kuma rahotanni sun ce an kusa ma, tunda dan wasan ya riga ya jaddada cewa baya son barin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Hasali ma a shirye yake domin ganin cewa ya rage kuɗin wato albashinsa. Frenkie de Jong din ba dan wasan Muhammad Marwan kan so yake ya bayyana aniyarsa na ganin ya zai rage kuɗin albashinsa saboda ya ci gaba da murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona idan an sabunta wannan contract nasa. Inigo Martinez, kamar da shugaban ƙungiyar ya bayyana, shi ma suna yarjejeniya contract sa zuwa 2028 ne, amma shugaban ƙungiyar Joan Laporta shine yake so a ƙara inganta wannan contract na ƙarin lokaci, na ƙarin shekaru, saboda ya ci gaba da zama a cikin sassanin wannan ƙungiya yana ba su abin da suke buƙata kamar da bayanai suka tabbatar. Jules Kounde shi ma akwai yarjejeniya a ƙasa zuwa shekara ta 2030 kamar yadda bayanai suka tabbatar ana so a kullata. Ga 'yan wasa da dama suna so su yi adabo da ƙungiyar ma. Pau Victor ka abuwan dan wasa Inaki Pena, Ansu Fati, Christensen da shi da Pablo Torre da Hector Fort duka ana ganin cewa watakila in har an samu ƙungiyar da za su siye su duk za su yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona dai bayanai sun tabbatar da cewa a halin yanzu tana nuna sha'awar cefano mai tsaron raga Juan Martinez, amma makomar Juan Martinez ta ta'allaka ne akan mai tsaron raga Szczesny. Idan har Szczesny ya sabunta contractinsa a cikin sansanin Barcelona, magana ya riga da ya kare shi kenan. Ba wani mai tsaron raga sabuwar za a ƙara cefanwa. Dan Flick yana ganin cewa ƙwarai da gaske mai tsaron raga Inaki Pena zai tafi, amma kuma Szczesny da shida wato mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen za su iya kai Barcelona ga tudun mun tsira a kakan wasa mai zuwa. Na ga muku sallami Szczesny mai sunansa Stegen ɗin nan da kuma walda kuna ganin kaman wasa. Na ga Khalid na Barcelona na mun dare yana cewa captain ne zai koma walda. Ai wallahi in bai da shi da menene sunansa Araujo, ku captain ɗinku duk sai a hankali ne ma. Masu ɗan gwanda-gwandan Frenkie de Jong ne fa da shi da Rafinha. Waɗannan kan sun ba da gudunmawa a matsayinsu na kaftin ɗin ƙungiya ƙwarai da gaske. A ko ina ne za a yaba musu da irin nagarta da ƙwarewa da suka nuna. Amma Araujo shi ne kaftin ya saka kambun kaftin a nan zai cire ku a gasar zakaru. Szczesny menene sunansa Stegen kai shi kaɗai saura kiris ya sallamar da gasar La Liga. Dan dai Allah ya rufe asiri kawai an riga an lashe gasar ne dama tintin, amma saura minti 3 sallamar da gasar La Liga shi kaɗansa billahi lazi. A ce a wasa an buga kai kaɗai baka tura ƙwallo ko sau ba har yanzu da ƙwallo uku ƙwallo uku a raganka fi sabilillahi wa rasuli, kana zaman ka a cikin raga kana ganin mutane. Ku bashi nan ba ɗaya kuka bi. Allah kakan wasa mai zuwa za ku tona kabari da kanku, shi zai binne ku. Shikenan tunda ajiye shi ma a ƙungiyar tonan kabari ne. Kun riga kun tona. Yawa shi zai jefa ku a cikin bisu ne shikenan magana ya riga da ya kare ku da kuke harin lashe gasar cin kofin zakaru. Kuskure ne amfani da irin waɗannan matsar raga ko shakka babu. Bayanai sun tabbatar da cewa Hansi Flick ya sa hali Barcelona ta fita domin ganin cewa ta yi yaƙin cefano ɗan wasa Luis Diaz a kasuwar musanyar ɗan wasa mai kama. Dan wasan ana ganin cewa euro miliyan 85 shine kuɗin da zai biya buƙata, inda ɗan wasan shine yake matuƙar buƙatar Barcelona da zo ta ɗauke shi saboda ya sauya shiga. Za ku saya ma ku sayi Luis Diaz, ko da yake Flick jan wuya ne zai iya gyara shi. Amma ni ba wani ɗan wasan da nake ganin ma zan samu kwanciyar hankali a irin rawar da Rafinha yake takawa. In cire Rafinha wannan gurbin saka shi. Ba wanda zai zo ya baka gudunmawar ƙwallo sama da 50. A duniyar ƙwallo mutum nawa ne suka ba da gudunmawar ƙwallo sama da 50 a kakan wasan da aka karkare? Ka zauna ka tambayi kanka ɗan wasan gaba da suke buga wannan gurbin. Kvaratskhelia, Desire Doue na Nura Wailare ko shine za ka? To, Kingsley Coman za ka ɗauko ko Leroy duk ba su da gudunmawar zura ƙwallo 50. Rufa'i ne kaɗai ke da wannan. To me yasa za ka canja shi? Ya taka wannan rawan ka bashi sabon contract ya ci gaba da buga gurbin. In kuma ka cire shi daga wannan gurbin ka da shi tsakiyar fili, ka ƙara nauyi ne a wurin da kana da Fermin Lopez dama, kana da Dani Olmo dama a wannan guraba. To me kai an gudu ba a tsira ba. Babana ka riƙe rufa'inka ka ci gaba da lallaɓa shi kana ba shi haƙuri zagin da ka masa shekarun da suka gabata ya ci gaba da baka abin da kake buƙata. Allajin Allah mu dangana sansanin Liverpool.
Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool yanzu haka tana nan tana ci gaba da yaƙin neman ɗaukar ɗan wasa Florian Wirtz daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce tana buƙatar tabbaci ne daga bakin ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bayer Leverkusen ɗin na cewar yana son dangana ƙungiyar. Duk da bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ɗin a shirye take ta ajiye wannan ɗan wasa har zuwa shekara ta 2026 idan har ba a biya irin kuɗaɗen da take buƙata ba. Dan ka san kuɗin da suke buƙata shine wato euro miliyan 150 kan wannan ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Liverpool ta ƙi ta haƙura, kuma ita a shirye take na ganin ta gwada imanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da irin wannan kuɗi domin ta ci farin wannan ɗan wasa. Saboda tana ganin gasar ajin Premier ta kasance gasa ne wanda wannan ɗan wasa yake sha'awar murzali da a cikinta. Kuma rahotannin sun ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana ƙara matsa ƙaimi, tana aiki tukuru a wannan kasuwa saboda ta gamsar da wannan ɗan wasa tare da bashi bayanin cewa duk abin da yake buƙata suna da shi. Yanzu an bayyana cewa daraktan ƙungiyar ta Liverpool zai shiga jirgi nan ba da jima bai dangana birnin Boston ta ƙasar Amurka domin ya gana tare da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din su bashi maƙudan kuɗaɗe da ake buƙata saboda ƙungiyar ta fita da je ta cefano ɗan wasa Florian Wirtz a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Bayan da an bayyana cewa yanzu haka ta shirya domin ganin cewa an yi ganawan tashin hankali tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen. Bayern Munich kenan. Ta sani akwai tashin hankali a cikin wannan gana. Sun sani ɗan wasan yana son dangana wannan ƙungiya, bayan kuma damuwanta kawai shine ta biya kuɗi euro miliyan 100 shikenan ta samu Florian Wirtz. Ita ko Bayer Leverkusen ta ce idan ba euro miliyan 150 ba, sai dai Wirtz ya zauna kawai. Florian Wirtz zai zauna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin, ko in ce Bayer Leverkusen ya ci gaba da murza leda. To shi yasa ita Liverpool take gani kamar tana da dama. In har wannan tattauna da bai tafi ta hanyar da ake buƙata ba shikenan. Tunda yana sha'awar dangana gasar ajin Premier, magana ya riga da ya kare. Za su gwada su gani idan har yake su gwada. Ga gane lissafin ai ba za su je su kai kansu inda za su ji kunya ba idan har dan wasan bai sa hali ya ce su zo su gwada abin a ga da zai kasance ba. Duk da akwai rahotanni da suka tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din tana kallon Benjamin Sesko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig, kamar da bayanai suka tabbatar. Duk dai ƙasar Jamus. Todd Boehly a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar daga bakinsa shi da kansa ya furta cewa a daidai wannan lokaci sun san abin da suke buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da yanayin da take murzali da yanayin da za su inganta wannan tawaga. Ya ce a nan hankalin zai ke, kuma a nan ne suke ƙoƙarin zuba kuɗaɗe domin ganin cewa sun inganta wannan gurbi. Bayanai sun tabbatar daga bakin majiyoyi masu tushe bayan waɗannan kalaman nasa, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta ce fanin wani ɗan wasan gaba ta gefe mai mahimmanci a wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa, daga nan sai su haɗa da ɗan wasan gaba guda ɗaya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Abin da ƙungiyar za ta kawo kenan a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Duk da na ga John Obi Mikel yana ta bayani, ya bayyana cewa a daidai wannan lokacin an tambaye shi shi ya zaɓa tsakanin ƙungiyarsa ta Chelsea da samu tikitin dangana gasar cin kofin zakaru da kuma samun lashe gasar cin kofin Conference, ya ce zai zaɓi gasar cin kofin zakaru ne. Wannan tikiti duk za su iya yi. Gasar cin kofin zakarun in sun doke Nottingham Forest ƙarshen mako shikenan. Gasar cin kofin Conference ko wasan ƙarshe guda ɗaya ne tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis, duk za su iya yi. Shi dai tsohon ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea John Obi Mikel ya bayyana cewa dole ne su fita domin ganin cewa sun ce bano Victor Osimhen, saboda ɗan wasa ne shi wanda ya kasance kamar tela ne. Ka gane ai, tela ya zauna ya ɗinka ɗan wasan domin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta sanya shi a jikinta. Shine abin da ya bayyana, abin da Osimhen yake ganin sa kenan, dan wasa ne wanda yana iya share hawayen ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea gabaki ɗaya na maganar zira ƙwallo a raga, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakinsa. Ya bayyana cewa dan wasan tun yana ƙarami yake goyon bayan Chelsea. Didier Drogba ya kasance shine dan wasan da yake kallo kuma dan wasan da yake son zama kamar sa a tarihinsa na murzali daga baki ɗaya. Shi da kansa ya ce bai san sau nawa zai faɗi wannan bayanin ba. Lokacin da nake karanta bayanin ma ni kaina kafin zuwa wannan wurin nace ban san sau nawa zaka faɗa haka ba. Ya ce Chelsea kiran waya ɗaya kawai idan ta shi kenan magana ya riga da ya ƙare, sun ce fano ɗan wasa Victor Osimhen an riga an wuce. Ya ce yanzu haka an kai matakin da ba abin da zai iya wa Chelsea. Su kaɗai ne za su iya karkare wannan yarjejeniya duka Osimhen ya zama mallakin su. To bara mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A daidai wannan lokacin duka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.